Ba zai yi lecture ba sai an yi diwani, an yi diwani. Akwai wani limami a Zaria, to shi ne ke karanto da rera rera rera, sannan sai kuma ya fara yin lectures. Ta diwani a wajen maulidi, ko da ke mu muna jin abin da muke ji. Daga baya ai malam ya sako shi, ai ko da aka sako shi, ai ga yadda maulidin ya zama. Allah mun gode ma Allah, ya ƙara wa annabi daraja.
Amin.
Duk sanda aka ce irin wannan ranar ta zo na maulidin duk duniya, malam yana wani ƙoƙarin tanadin waɗansu saƙonni da zai sake su a wajen, da na gida da baƙi su samu guziri wanda za su tafi da shi na wannan zaman da aka yi. To ni abin da nake so in faɗa musamman akan wannan karatun na farkon nan, jama'a mu yi ƙoƙari san annabi, muna san annabi, kowa ya sani, arne ma ya san muna san annabi. Me ya rage mana yanzu? Me ta ƙoƙarin yin abin da za mu sami yardar annabi. Ita ce Duk fafutukar da ake yi da su na farkon gaba ɗaya, tun wanda suke a gabansa, kowanne ƙoƙari yake ya samu yardar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka sami yardar annabi, ka sami yardar Allah. Saboda za wani yana ta yin abubuwan da yake yi, yana ta yi da sunan soyayya, amma wallahi bai samu shiga ba. Ran da aka ce ai annabi ya yarda da kai, to shine ka kai kololuwan mukamin da ake buƙata a san manzon Allah. To mutum ba zai kai wannan mukamin ba sai Allah ya ɗauki wani sirri ya saka a zuciyarsa. Shi kuma wannan sirrin idan aka ɗauke shi aka saka shi a cikin zuciyarka, to kai ma ka ma daina tunanin wani masoyi, ka kuma daina tunanin so son wani abu ba annabi ba. Da yawa kaji kana son kaza, kana son kaza, baka kai matsayin ba ne. Amma yayin da mutum ya taka wannan mukamin, aka ɗau wannan sirrin aka sa a zuciyarsa, to ya daina tunanin son wani abu a duniya har a lahira sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa a cikin diwanin nan shi yake cewa ridal munhamin na madalabi. Ni fa duk abun nan da nake dan annabi nake nema. Hina ma niltu ridahu hawa kafi jami'al ladhi rumtu. Na san da na samu wannan yardar, to kuma duk abun da nake so zai zo. Yadda ce mai wuya. To yaya ake yi a sami yardar nan? Sai shi ai sallama komai za ka yi. Shine sai shi waya sagaru fi aini tiladi wa ɗari. Duk abin da nake da shi da na da da na yanzu, sabo da tsoho, sai zama bana ganin girmansa, kankani ne saboda girman manzon Allah da nake ganin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadarku ridal mahi lidarki ridal mahi hayati wa in mitu. Da na samu in na samu wannan sirrin aka samu shi, na samu wannan yardar, to shikenan, ko da na mutu ko da na rayu, wannan shine bukatata. Shi shine fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa lam attakhiz killan siwahu.
Ma niltu.
To kaje da ake sai komai na koma san annabi kawai, aiki na komai annabi. Sai na ga bani da wani masoyi da zan riƙe shi, ban ma gan shi ba balle in so shi. To sai aka kai wannan mukamin. To da ya samu wannan sirrin aka sa masa shi, to shine yake cewa sirrun halla baina hasha'i. Wannan sirrin da ya dira a zuciyata ya zauna.
Na'am. Abaliya.
A baliya tanasi habibu.
Habiballahi.
To sai ya hana na a ce yau na manta da manzon Allah.
Aini safai.
Wanda shi kuma annabi shine ainihin tsarkin soyayya.
Sallallahu alaihi Ahimu
Sallallahu alaihi wasallam. To shi muke nema mu, Allah kai mu wannan mukamin.
Amin.
An saki komai, an rabu da komai, an ajiye komai, sai ƙaunar manzo Allah. To suna ta wannan ƙoƙarin, ana ta wannan ƙoƙarin, to sai mutum ya kai wannan matsayin da za a sa masa wannan sirrin, to ya sami yadda.
Alhamdulillah.
Kaga shi namu mai ado da annabi da aka taka wannan matsayin, sai shi nasina min widadika kulli ghalin fa anta yawma agla ma ladaina.
Allah ya Allah.
على ما لدينا. الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله.
To shine sai aka kai wani matsayi da ke cewa nulamu ala
محبتكم ويقفى لنا شرفا نلام وما علينا. الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله.
Shehu mai ado da annabi da ya kai wannan mukamin sai shi yau na manta da kowa saboda wannan muddin da na samu wannan yardar, sai na ba wanda nake gani a gabana. Duk wani abu mai tsada bai da tsada a wajena, yau kai ne mai tsada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa sai aka kai wani mukamin da ake fito da waɗansu abubuwan da sai wasu ba su gane ba. Wala wani abu muwa ba ma gane ba, kuma ya fahimci ba ma gane ba. Yace haka zan ringa tura mu, ko kuna so ko ba kwa so, ko yana shiga ko baya shiga, sai na dinga tura muku shi. Kuma ya dinga turowa, wanda zai shiga ya shiga, wanda ba zai shiga ba ya koma. Sai saboda haka sai ya zama wani abun ma zargi na ake yi saboda soyayya, an kasa ganewa. Na ce wahadahu Sai ba gane ba.
la sharika lahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce al-muminu mir'atul mumini, sai wasu ba su gane ba. Na ce kowaye ko annabi ya fi shi. Kuma sai ba su gane ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai magana mai sai ce sai annabi.
Sai annabi.
Sai wasu duk wasa gane. To wai me wannan? To an kai wani guri ne da kai ba za ka gane me ake nufi ba. Shi ko ya je wani matsayi ne. Ai tun da ya je aka haɗu isa mu wannan yardar, sai ce kufitu bi an ji'itu ilaika liɗaibati jami'u shu'uni ya habibi ila al-ukhra. Daga yau ya Rasulullahi ba ni da wani abu kuma da zan ce ko ina buri ko ina so tun da kai mun abin da kai mun yau. Shi sa daga wannan lokacin har aka koma zuwa wancan halarar, duk abin da ka gani to zuwa ya kawo shi aka. Bai taba ganin wai yana son abu ba ko yana ƙaunar wani abu, saboda an samu soyayyar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan mukamin, yan uwa, shine ya kamata a ce mu jajirce, mu yi ƙoƙari mu kai. Gashi sun koya mana yadda ake yi. Sai ka rabu da kowa, sai ka ajiye kowa, sai ka saki komai, ya zama sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi shi da ya kai mukamin sai ce wannan sirrin da ya sauka a cikin zuciyata, to sai ya ƙi tanasi habiballahi, masoyin nan na Allah, ashe na manta shi bayan shi ne ainihin saba'i, ainihin soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda su ne al'umma su ake ce musu ikhwanu saba, ikhwanu saba, masu tsantsantacciyar soyayya. Ishe Allah ya ji kan yan uwana, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka sha Rasulullah, alasna ikhwanak, ba mu ne yan uwan? A bal antum ashabi, a ku sahabbai na ne, yan uwana suna nan dai za su zo. Yaya suka sai ce ya waddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu zai burin ya ganni ya rasa ahalinsa da dukiyarsa da komai nasa. Sai ga mun zo yanda annabi zai bayyana nan ita ce a ce kowa zai tashi gobe, sai dai a gawa aka gawa ka, ba wanda ba zai daba a gurin nan. Alaysa kazalik?
Na'am.
Ashe mu ne masu wannan mukamu. Zuwa da za ka yi iya ko da ɗora ka a jirgi za ka je Madina, hawa jirgi ai mutuwa ce, amma ka yadda ka hau. Kuma idan ka tafi, in ka hau ka tafi, ka bar komai ana. Ka je ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, shine burinka. To wannan sai ya tabbata a ce da yan mudda da yake. To da kalmar ma da wudda ya faɗe ta. Allah Ubangiji, muna tawassali da wannan zaman, Allah ka kai mu wannan mukami. Na'am.
Ahimu bihi.
Da shi nake ɗimota ƙaunarsa.
In hama gairi bi zainabi.
Idan wani na yana ɗimauta da son wani abu na duniya, shine Zainabu, ko wani abu da can ya ɗimauta da son wannan, ni kuma da annabi nake shiga ɗimuwa saboda ƙauna, ina rasa yaya abun yake. Za ka wani gurin sai ce tarahum sukutan
wal maqamu shira.
Sai magana a kasa yin ta, sai yabon ma a kasa yin sa, sai dai a zauna a shiru, yujim jim shauƙan.
Wa dumu tutarjimu.
In zakartuka ya habibi ata gamgamu ata malmalu ata gamgamu. Sai a zauna kurin a shiru shiru kawai, sai ga mala ya haka. Shi sa yi mana maulidin shiru, ya ce minti 30 kowa ya shiru, ba salati za ka yi ba, ba yabo za ka yi ba, ba karatu za ka yi ba, kai shiru kawai ka tuno shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wannan ahimu din. Tazkaruhu indi.
Tazkaruhu indi.
Tuna manzon Allah a wajena.
Alazzu gizai.
Shine mafi daɗin duk wani abinci, domin dama shine abincin zuciya. Allah kai ta ciyar da zuciyarmu wannan abincin.
Amin, amin. Ahimu bihi.
Ina ɗimauta da shi.
Ma ishtu.
Mutuƙar rayuwata.
Duna tagan.
Ba tare da rauni ba.
Wali walahun.
Akwai walahun, ɗimuwa ta ƙauna da soyayya a tare da ni.
Fihi.
A cikinsa.
Wa aida fana'i.
Bayan fana'i, an yi baƙa'i kuma a yi fana'i.
Idan sarafa alwaruna.
Shehu Ibrahim ce ni idan Allah ya karɓi raina, masu kai ni sun dawo, an dafa ni jussati.
An dafa ni jussati.
An gama binne gangar jikina an tafi.
Baqitu bihi.
Ana tafiya to zai zo zauna tare da shi, kuma zan wanzu tare da shi.
Ahaya.
Zan rayu tare da shi.
Yawmi liqa'i.
Har zuwa ranar tashi muna tare da shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Idza abida al-ubbad.
Idan masu ibada suna ibada a cikin kabari, wani sallah, wani karatun alkur'ani, wani zikiri, wani kaza, wani kaza.
Fil qabri. Innani bi dhikri rasulillahi waqta sawa'i.
To ni lokacin da za a sa ni ambatan manzon Allah zan ta yi wannan alayhi salatu lahi, shi zan ta yi a cikin kabari na.
Sallallahu alaihi wasallam. Anistu bihi.
Ina jin farin ciki duk sanda na kaɗe ta, to shine farin ciki na, shine kewa sai bi hasu ni kaɗai in na kaɗe ta, to shine farin ciki na.
Kafani jamaluhu.
Kansa ya ishe ni, ba wani abu da nake gani daga barin kyawawan 'yan mata farare Wanda suke a cikin darbuka, a cikin ɗaki kyakkyawa kuma kyakkyawan mace, to kyan annabi ya fiye mun wannan.
wadda kibai. Sallallahu alaihi wasallam. Idza jama'u al-amwala.
Dan mutane suna ta tara kuɗi.
Wabtakaru biha.
Suna alfahari da kuɗi.
Fa fakari wa mali.
Ni alfahari na kuma dukiyata.
Hubbu zaini mala'i.
Soyayyar adan jama'a. Duk inda an aka taru to annabi ne adan wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har alƙiyama an ta tashi, annabi ne adanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan wani ya faɗa ka ce ya khaira man wafal qiyama kad aflaha man saddaqaka wa kaba man kazzabaka. Haka damo da aka yanka ya ce ya adan wanda ya zo ran alƙiyama, duk wanda ya yarda da kai ya yi arziki, wanda kuma bai yarda da kai ba wannan ya taɓi kawai.
Idza makaru makaran.
Idan maƙiya sun shirya makirci gare ni.
Kufitu bi zikrihi.
Ni kawai zama zan ta ambatan manzo Allah, da na zauna ina ta ambatan manzo Allah, to za a isa mun da makircin su.
Wa in
Shi sa ga wanda ya kai wannan matsayin baya faɗa, baya rigima, saboda akwai abin da ya shiga da shi.
Na'am.
Malam shi ina nan na shiga da annabi, ina ni ina rigima, ban gama sanin shugaba ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka makiyasi ta makircin su akwai abin da.